Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 81 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yanzu fargaba ta ɗaya, 'yan uwan As-Sadiq ta yanda za su karɓi maganar auren mu daga sama. Ni abin da ke damuna, in suka ji ɗan fentin da ya ɓata rayuwata. Da ƙyar su amince Asadi ya ci gaba da zama da ni. Ga cikinsa a jikina, in har ya bar ni ban san wani hali zan shiga ba. Da da farko na ɗauka in ma ya ce baya son cikin, ni kaɗai zan iya rainon shi har na haife shi na bashi soyayya da kulawa. Sai daga baya na fahimci wani abu. Ni kaɗai ba zan iya ba, Asadi shine ginshiƙina. Ni kuma ni ce mahaɗin rayuwarsa da rayuwar abin da ke cikin gabaki ɗaya. Ko da yaushe cikin tuna ma Asadi nake akan yi ma 'yan uwansa magana su san da ni, amma sai ya ce na ƙara mishi lokaci zai sanar da su. Abin da na lura shine tsoro yake ji kuma ya rasa ta hanyar da zai iya faɗa musu. Kuma lokaci na tafiya. Tsoro na ɗaya, in har na haihu abubuwa za su kwaɓe mana yadda ban yi tsammani ba. Kuma in har na haihu na san 'yan uwana za su buƙaci ganin dangin Asadi. Rashin ganin su zai iya fassara ƙaryar da na musu. Amma bayan wannan fargabar babu abin da ya taɓa rayuwar aurenmu. Cikin farin ciki muke zaune tare da soyayya da kuma tunanin ɗorewa ta har abada. Idan ya zo weekend kashe wayoyinsa yake, sai zai kira Sultana ko gida sai ya kunna yi magana da su. Lokacinsa da komai nawa ne. Bana girki sai dai ya ɗauke ni mu fita mu ci a waje. Mu ne wajen shan askirim, mu ne wajen cin abinci da kayan ƙwalama. Ba kowane zuwa yake zuwa da mota ba, wani lokacin sai ya biyo ta haya. Ya sauya min waya, ya siya min wata Samsung sabuwa, ya siya min wata ƙarama tab mai kyau. Har sai da na masa magana, shi baya gajiya da siyan kwamfuta, kowane lokaci sai na gan shi da sabuwa. Dariya yake yi kafin ya ce min sana'ar Abba kenan, yana shigo da su daga China, India zuwa nan Najeriya. Daga nan na shiru tunda abin nasu ne. Mai uwa a gindin murhu ne. Ƙaramar tab ɗin sai nake zuwa makaranta da ita, babba kuma sai na riƙa barinta a gida. Ta kallo ce ko game da sauransu. Saboda gudun samun matsala ko hoto na bana ɗorawa a waya. Tunda Salaha na da lambata, sai dai in muka yi hotuna na adana su a wayata. Shi ma baya turawa saboda gudun a samu matsala. Sai dai yakan ɗauki wayata mu ta hotuna da ita. Akwai wani zuwa da ya lokacin ciki na shiga watan sa na 7 ya ƙara girma. Za mu fita ne zuwa gidan Ramatu, daga nan mu je gidan Adda Fati. Na saka baƙar abaya na rolling da mayafin. Shi ya ma naɗa min shi, shi kuma ya sanya farar shadda har da hula. Sai ya zama wani babban mutum, kwarjininsa ya ƙara bayyana. Riƙe ni ya ta gefen damansa, ni kuma na kwantar da kaina. Shi ya ɗauki wayata ya mana hoto. Ni kuma na ɗago ina kallon wayar shi, shi kuma yana kallo na. Dukkaninmu muna dariya aka yi hoton. Farar fuskata da ta ƙara wani haske ta bayyana a cikin hoton, shi ma saboda hutu ya ƙara fari da ƙiba. Sai muka yi wani irin kyau kamar wasu Turawa. A mota ma ni na ƙare mana wasu hotunan. Yana tuƙi ina faman sauke kaina saman kafaɗarsa. Ina mana hotuna har da bidiyo. Mun yi kyau sosai, shi ma da muka dawo gida na nuna masa. Ya ce sun yi kyau, na ajiye mana, wata rana zai saka a wanke mana. A yi mana babban frame ɗinsa. Abin da ban sani ba shine ni dai na san ba wanda ke ɗaukan wayata. Shi yasa ban taɓa tunanin sama ma hotunan mu muhallin sirri ba. Na manta Safiya na ɗaukan wayata a satin da muka yi hoton muka koma makaranta. A can ne Safiya ta karɓo wayata. Tana gani sai ta ga hotunan nan sai ta fara santin mun yi kyau. Dama kuma ta san Asadi tunda sun taɓa haɗuwa. Ba ma sau ɗaya ba, kusan sau biyu. Bayan hotunan mu ina da littattafan Hausa a wayata wanda nakan samu a group ɗin novels. Su ne suke ɗebe min kewa in Asadi baya nan. Duk da karatun ba sosai nake yi ba. Safiya ce take tura mini. Ashe lokacin da take tura ta haɗa da waɗannan hotunan ta tura cikin wayarta. Waɗannan hotunan su ne silar fallasa sirrin da Asadi ya jima yana ɓoyewa.
Sadiqa da ke aure a jihar Kebbi 'yar kasuwa ce sosai, tana kasuwancin sai da atamfofi, lesuka da sauransu. Sannan a cikin family ko biki za a ita takan fito da anko ta kuma ɗauko. Shi yasa tana harka da 'yan kasuwa 'yan uwanta daga mabambantan garuruwa. Kuma harkar ta fi yawa ne ta kafafen sada zumunta. Tana da mutane sosai masu kallon status ɗinta da kuma waɗanda take hulɗa da su. Da safiyar ranar wata Laraba, bayan ta gama abin da take, ta sallami yara da mai gidanta, ta ɗauki wayarta. Akwai kayan da ta siya daga Kano za a tura Jigawa. Tana so ta yi magana da mai shagon ta ji in har an gama haɗa kayan. Tana buɗe data saƙonni suka yi ta tururuwar shigowa, sai da ta bari suka gama shigowa. Sai ta gama ejen ɗin yaron shagon ma ya yi mata magana. Ta buɗe tana gani. Voice ya masa bayan ta ga hoton kayan da za ta ɗauka, akwai sauran kuɗin da za ta tura musu. Sai da ta gama duba komai ta ga sun yi, sannan ta sauka ta tura mashi ragowar kuɗin. Ta tura mashi receipt da lambar wacce za a aika ma kayan, tunda su za su ba da a kai tasha. Tana ganin ta gama da wannan ɓangaren sai ta fara duba sakonnin mutane tana ba su amsa. Bata gama ba ta tafi kallon status. Har ta wuce status ɗin Kairiya Ahmad sai ta dawo saboda tana sai da ɗan kunnaye masu kyau, tana son ta siya ma yaranta. Ta shiga ta fara dubawa. Tunda suna harkar kasuwanci tare, ba su dai taɓa ganin juna ido da ido ba. Ta dai san kamar Kairiya ta taɓa faɗa mata ita 'yar Zaria ce. Kamar wasa tana gama ganin hotunan 'yan kunnen sai ta yi tagging ɗin na ƙarshe ta yi magana. Tana fa tambaya akwai na yara? Ta ƙara da cewa ba mu gaisa ba, ina kwana, ya kasuwa. Ta fita ganin kamar tana online amma kuma kamar bata kusa da wayar. Ajiye wayar ta je kicin domin ta saka ruwan zafi. Za ta ɗora indomi. Yau yaran da mai gida ba abin da take son ci ba suka ci, yasa yanzu take son ta ɗora indomi. Sai da ta gama ta dafa kwai ta zubo a plate ta dawo falo. Wayarta ta ɗauka ta fara cin abinci, tana ci tana duba wayarta. Kairiya bata duba sakonta ba sai ta yi tunanin kila har yanzu bata zo kusa da wayar ba. Ta koma ɓangaren status sai kuma ta ga sunan Kairiya, alamun ta ƙara saka wani status. Har ta wuce sai ta kuma dawowa ganin kamar hoto ta ga ta sa. Abin da ta gani ne ya sa sai da cokalin hannunta ya subuce ya faɗi. Da sauri ta miƙe jikinta na rawa har tana ɓarar ruwan da ta ajiye a kofi. Cikin firgici da rawar baki take faɗin, "Sadiq." Hannunta na rawa ta ƙara zooming ɗin hoton domin ta ƙara tabbatar ma da idanuwanta. Shin abin da ta gani da gaske ne? Sadiq ne take gani tare da wata mace da ciki. Sannan a yanayin hoton cikin halin mata da miji suke yi. Saboda tsabar ruɗewa ta manta da duba abin da Kairiya ta saka a ƙasan hoton, sai da ta ɗauki hoton ta koma kan wayarta ta ƙara duba shi da kyau. Tabbas wannan Sadiq ne. To Sadiq ɗin ne bata sani ba, Allah na tuba, ko cikin dubban mutane ai za ta iya cire ƙanin su. Zama ta koma ta yi saboda jirin da ta je na ɗibar ta. Da rawar jiki ta ƙara koma ta duba status ɗin Kairiya. Sai a lokacin ta ga abin da ta saka a ƙasan hoton. "Jama'a ku ga soyayya don Allah. Mu ma Allah ya aurar da mu," tare da saka emojin kunya da alamar love. Sadiqa sai ta kasa ma wani tunani kada ta ce ba ta da tabbacin ba Sadiq ta gani ba, domin shi ne ta gani a wannan hoton tare da wata. To in shi ne, ita kuma ta jikin hoton wace ce? Sai ta kasa ba kanta amsa. Lokacin da wani sashi na zuciyarta ya ce karuwar mana, tunda dai mace ɗaya gare shi ita ce Sultana. To in dai ba Sultana ba ce, wace ce? Kuma a yanayin da suke a tare tabbas in ba mata da miji ba, to sai dai in farkar juna ne. Hankalinta tashi ta lalubo lambar Surayya ta doka mata kira, amma ta gama ringin bata ɗauka ba. Sai zuba gumi take yi lokaci ɗaya tana faɗin, "Ki ɗaga mana babban yaya." Haka take faɗa tana faman zagaye falon. Kiran da ta yi ma Surayya ya fi 10 amma bata ɗaga ba, sai ta yi tunanin bata kusa da wayar. Ta rasa wa za ta kira, Surayya ce babba kuma kafin Umma ta ji wasu matsalolinsu ita take fara ji kuma ta taya su warwarewa cikin sauƙi. Ta yi tunanin ko kiran Sa'ima amma kuma sai ta fasa.
In kuma ba shi ba ne ba fa, in har maganar ta fita sun zubar ma da ƙanin su kima da darajar shi da sauran suke gani. Rashin ɗaukan wayar Surayya ya sa ta ƙara koma tana duba hotunan nan tana ƙara zooming. Tuni idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Sai a lokacin ma ta ga kamar ta san yarinyar jikin hoton, amma ta rasa inda ta santa. Sake komawa chatting ɗin ta sai ta ga Khairiya ta sauka daga online. Da gaggawa ta kira ta. Su ba su ma taɓa kiran juna ba in dai ba kasuwanci ba, kuma a waya ne. Ita ma sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka. Bayan sun gaisa Sadiqa ta ce, "Kai, na yi miki magana baki duba ba." Daga can ɓangaren ta ce, "Ya haƙuri, na aje wayar ne muna magana da mama. Lafiya ko wani abin kike so?" "Eh, na yi miki maganar wasu ɗan kunne ne, ko akwai na yaran su?" "Ok, bari zan duba zan miki magana." Har Kariya za ta sauke wayar Sadiqa ta ce, "Kariya, ni ko na ce hoton da na ga kin sa ɗazu amaren sun yi kyau, sai na ga kamar kuna kama, ko ƙanwarki ce da mijinta?" Kariya ce ta ce, "Wace wai Hasiya?" "Ba ƙanwata ba ce, ƙawar ƙanwata ce Safiya, a wayarta ni ma na ga hoton sun yi min kyau sai na tura shi a wayata, shine har na status ɗin. Eh, mijinta ne." Sadiqa cikin mamaki ta ce, "Allah sarki, a nan Zariyar suke kenan." Kariya ta ce, "I, a nan Zariya suke." Sadiqa sai ta rasa kuma abin da za ta ce. Kiran wayarta ta ji ana yi, tana duba sai ta ga Surayya ce. Da sauri ta wa Kariya sallama. Ta ɗaga kiran Surayya. Wacce tana ɗagawa ta ce, "Ke lafiya na ga uban kira rututu?" Sadiqa tana sauke numfashi kafin ta ce, "Babbar yaya, ki zo online zan tura miki wani abu yanzun nan." Daga can ɓangaren Surayya ta ce, "Me lafiya ke kuwa? Na ji muryarki ta yi wani iri." Sadiqa ta ce, "Babbar yaya, ki je ki ga abin da ya sa ni firgici don Allah." Jin haka ya sa ta ce shikenan. Hankalinta a tashi ganin Sadiqa ita ma ba cikin kwanciyar hankali take ba. Da sauri ta buɗe data, dama ɗazu wayar na ɗaki ne, ita kuma suna falo mai gidanta na karyawa. Sai da ya gama ta raka shi ya fita aiki shine ta dawo ta ga kiran. Tana buɗe data bata tsaya sauraron kowa ba sai saƙon Sadiqa. Da ta jira ya shigo sai ta ga hoto ne. A ƙasan hoton Sadiqa ta ce, "Don Allah babbar yawa kika gani cikin hoton nan?" Sai da ta buɗe hoton, irin razanar da Sadiqa ta Surayya ta fi ta shiga tashin hankali. Domin sai da wayar ta sabuce daga hannunta ta faɗi saman kafet saboda gigicewa. Ƙara ɗauko wayar ta yi ta bi hoton da kallo. Ai ba ta buƙatar ta yi zooming, ko mutuwa ce ta da za ta iya shaida ƙaninta. Wannan ai Sadiq ne. Ƙanin su, to shi da waye? Ita yarinyar ta riƙa kallo ma sai take ganin kamar ta san fuskar ta. Kamar ta san fuskar ta. Duk da cikin yarinyar ya fi jan hankalinta. Sadiqa na ta mata magana bata duba ba. "Big sister, ko ba shi ba ne dan Allah. Inda na ga hoton ta ce wai mata da miji ne. Sadiq na da wata mata ne bayan Sultana? Kin yi shiru. Ni macen hoton ce nake ganin kamar na santa." Sakon Sadiqa na ƙarshe ya sa Surayya ta ƙara duba hoton macen da kyau. Tabbas ta san wannan fuska kuma kamar a gidansa ta taɓa ganin ta. Zama tai tana kallon hoton tana son ta tuna inda ta taɓa ganin hoton. Ai kuwa can kamar an zungure ta ta tuna inda ta santa. Kamar ƙawar Salaha ce da ta zo bikin Sultana. Da sauri ta kira Salaha ta ce ta hau chatin za ta tura mata wani hoto. Gudun abin da zai je da sai ta yanke hoton sai ta tura mata na Hasiya. Sai da ta tabbatar ta gani sannan ta ƙara kiranta. Tana ɗauka Surayya ta ce, "Salaha, kamar ƙawar nan taki ko?" Salaha ta ce, "Ƙwarai Hasiya ce. Ba ta zo mun bikin Sadiq ba kin manta? Wacce na ce muku a Kaduna muka haɗu, ‘yar uwar mijin Salima?" Surayya sai ta jinjina kai cikin tsananin mamaki kafin ta ce, "Na tuna ta, wata fara haka, har ma kika bani wayar ki ne muku hoto ko?" Salaha ta ce, "Ƙwarai, ashe baki manta ba. Bari na turo miki hoton ki ƙara gani. A nan ta yi ƙibar fuska ne kila saboda cikin jikinta ne. Ni ban ma san tana da ciki ba, kwanaki dai da muka waya ta ce min tana fama da zazzaɓi." Surayya sai ta kasa magana, ji ta gumi na keto mata ta saman goshinta duk da AC ɗin da ke falon. Cikin wani yanayi Surayya ta ce, "Da bikin sun haɗu da Sadiq ne?" Salaha ce ta shiru kafin ta ce, "Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Me ya faru?" Surayya ta ce, "A'a ba komai, wata ƙawata ce na ga ta saka a status sai nake tunanin inda na taɓa ganin ta."
Da haka ta shashantar da magana saboda kada Salaha ta fahimci wani abu. Sai gashi kafin ma ta tambaye ta, Salaha ta fara gaya mata. Hasiya ta ja baya da ita ba kamar farkon fara ƙawancensu ba. Suraya ce ta koma ta zauna dafa da kai bayan sun gama magana da Salaha a waya. Jikin ta baki ɗaya ya saki. Ba ta so ma ta yi wani tunani, sai kawai ta fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce wannan yarinyar tare da Sadiq? Me ya alaƙar su da za su yi hoto riƙe da juna? A ina za ta samu amsar tambayoyinta? Kiran Saddiƙa ne ya kase mata tunani, da sauri ta ɗaga kiran tana faɗin, "Saddiƙa, Sadiq ne a wannan hoton." Saddiƙa ta ce, "Inna lillahi." Surayya ta ce, "Ba tabbaci gare ni ba, yaƙini ne da cewa shi ne Saddiƙa." Saddiƙa ce ta share kunu kafin ta ce, "To in dai shi ne, to me ya alaƙar su da wannan yarinya?" Surayya ta ce, "Sunanta Hasiya kuma 'yar uwar mijin Salima ce. Ita ce ƙawar Salaha da ta yi a Kaduna ta kuma zo bikin su Sultana, shi yasa kike tunanin kin santa." Sadiqa ta saki baki kafin ta ce, "Tabbas an yi haka. Sai da kika faɗa na gane. Wacce Salaha ta ce ta tafi ba ta yi mana sallama ba." Surayya ta ce, "Sadiqa, ki bar maganar na tsakani da ke, zan yi yanda zan yi na binciko komai. Amma ke ma ta ɓangaren ki ina so ki samo min adres ɗin inda yarinyar ke zaune." Sadiqa ta ce, "Babbar ya Kariya ta ce mun fa matar aure ce, kuma a yanda abin yake Sadiq shine mijinta wai." Surayya ta ce, "Duk da haka muna so mu san inda take. Kin ce a Zaria take ko?" Sadiqa ta ce, "Iya haka ta ce." Kawai sai Surayya ta yi wata dariyar takaici kafin ta ce, "Ba shakka." Daga haka ta katse waya ta fara safa da Marwa a falon nata. Tana sake maimaita sunan Hasiya da kuma Zaria a bakinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.